Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Ɗan Hakin da Karena, wadda BBD ta wallafa. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda suna fakin ƙofar gidan Inna duk ta nemi damuwarta ta rasa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tun kafin motar ya tsaya Afra ta buɗe ta yi cikin gidan a guje, tsaki Hafiz da Farti suka yi gami da cewa wawiyar yarinya. Hugging ɗin Inna ta yi tana dariya, ke da waye Inna ta tambaye ta, ni kaɗai ce. Inna bata kai ga magana ba su Daddy suka shigo, murna sosai Inna ta yi don ta ji daɗin ganin su matuƙa. Barkanku da zuwa mutan Kaduna, kun sha hanya. Waje ta samu ta zauna nan aka shiga gaisuwa kafin ka ce me Inna ta sa Zainab ta cika musu gaba da kayan motsa baki. Hafiz da Farti tunda suka gaida Inna ba su kuma magana ba, phone ɗinsu kawai suke ta latsawa. Suleiman, Abdul, Afra da Afifa kam sun saka Inna gaba sai tsokanar ta suke yi. Inna na lura da Momi tunda suka zo take cin wani magani. Kallon ta kawai Inna ke yi tana mamakin baƙin hali irin na Balki. Inna bari mu shiga daga ciki, Momi ta ce, to ai gara a huta gajiya, nan Fati ta bi bayan Momin. Tashi Hafiz yayi sai ina kuma ɗan nema, ƙaramin tsaki sannan ya ce zan je in sha iska. To yau ina jin sabon salo, ɗakin nawa ba iska kenan, ni fa ban ce ba, kar ki kai ni gaba yanzu ki sa Daddy ya fara. Bai ƙarasa ba yayi shiru. Murmushi tai sannan ta ce, sai ka je gidan malam duk ka gaida su, na san dai kai ba kwana za ka yi ba. To kawai ya ce ya fita yana ƙara jan tsaki. Daddy ne ya kalli Suleiman ya ce, an kwa shigo da kayayyakin nan? A'a Daddy, ai na manta da wasu kaya. Burina na ga tsohuwa mai ran ƙarfe. Dariya duk suka yi sannan suka tashi don shigo da kayan. A waje suka ga Safiyanu yaron maƙocin Inna, sai suka gaisa sannan ya taya su shigo da kayan. Kayan abinci ne iri-iri, babu abin da babu a ciki, sai atamfofi da hijabai da takalman sakawa. Godiya Inna ta yi gami da sa mai albarka. Bari na ɗan fita mu gaisa da jama'a, Daddy ya ce. A da lafiya, Inna ta ce. Hira da barkwanci ake ta yi da Inna da jikokin nata, Afifa sai zuba zance take yi ana ta faman dariya. A cikin ɗakin ku Momi da Farti ke ƙananan maganganunsu wanda suka saba. Momi wallahi Inna ta fi son su Afra. Ai na daɗe da sanin wannan, sai dai na baki labari. Allah ka ba mu rai da lafiya, wallahi zan ba ma Inna mamaki, dan wallahi sai na fi Daddy kuɗi. Momi kin san dai yanzu lawyers ke samun kuɗi. Ki bar su kawai, wallahi zan ba da mamaki. Ki bar ƴan rainin hankali, kallon kowa nake a tafin hannuna suke wallahi. Yauwa sweet mom, shi yasa nake son ki wallahi. Ai insha Allahu daga Abdul ɗin har banzan Afran babu wanda zai ga ci gaba. Ki daina wahalar da kanki, abu ne gashi a bayyane ƙiri-ƙiri. Ba class ɗin ku ɗaya da ita da Afran ba sam, kin fita haɗuwa da sanin yaran manya. School ɗinku ya fi nasu, kan me zaki haɗa kanki da ita? Ai dai bambancin a bayyane yake. Haka dai suka yi ta hirarsu har aka yi kiran sallar azahar. Kuma a wannan lokacin ne Afra da Zainab jikan Inna Rake suka gama shirya abincinsu mai rai da lafiya. Sallah duk suka tafi gabatarwa yayin da mazan suka tafi masallaci. A falon Inna duk aka baje ana kwasan girki gami da kunun aya mai shegen daɗi, ana ci ana wasa da dariya. Bayan sun gama gami da gyara wajen, sabon shafin hira aka buɗe. Kowa zuba kawai yake yi in ka cire Farti, in ka cire Farti da ita sama-sama take magana. Sai da su Daddy suka yi sallar la'asar sannan suka fara haraman tafiya. Sallama Inna ta musu gami da ƙara sa musu albarka, tsaraba iri-iri ta haɗa musu. Sannan suka yi musu rakiya waje. Inna ce ta yi magana, ke Fatima ba za ki kwana a wajena ba ko? Kina abu kaman yarinya ƙarama, ke kika sa ai. Su Daddy ne suka fara shiga motar, direba ya ja su sannan Hafiz da Farti suka shiga nasu motar. Sai hannu Inna ke ɗaga musu har suka ɓace. Bar hannun haka kar ya tsinke, Abdul ya ce ma Inna. Dariya Suleiman ya yi sannan ya ce kada ka da ka bar ta ai, in ya tsinke a sa mata na roban. Wani mahaukacin dariya Afifa ta yi sannan ta ce wa ya ga Inna da hannun kutare? Duk dariya suka yi gaba ɗayansu. Kamar a mafarki Anti Rabi ta sallamar Afra. Bai ta yadda ba sai da ta gansu ita da Afifa. Kallon ta kawai Anti Rabi ke yi, rungume ta Afra ta yi gami da cewa I miss you so much mami. Ke da waye waye mami ta tambaye ta, ni da Siya Suleiman ne. Shine kika bar su a waje? Afra bata kai ga magana ba sai ga su. Muna murna za ku zo ba notice ba a shirya muku wani abu ba. Haba mamin su. Surprise ne kawai wallahi ko Abdul.
Eh wallahi mami, ki yi haƙuri kawai, next time ba za a ƙara ba. Ya muku kyau, mu shiga ciki. Bayan sun zauna aka ƙara gaisawa, mami ta cika gabansu da kaya iri-iri. Wai ina su Arafat ne mami? Ina uncle? Ba mamaki shigan su yanzu sun dawo don fita suka yi. Okay, ina Hafiz ne da Fatima, ko ba su bane? Mami ta tambaye ta. A'a mami, wa'annan tun jiya suka juya, wai ba za su kwana ba. Au lalle tun jiya kuka shigo ban da ko labari, ko ta waya ai a sanar da ni. Abdul ya ce surprise ne fa, ba a faɗa. Ba su fi minti 30 da zuwa ba sai ga sun dawo, nan duk suka masu sannu da dawowa. Zama yayi suka gaisa cikin sakin fuska. Hira aka yi ta yi, Afifa ta shiga cikin su. Arfat sai manyanci take musu wai ita babba. Afra da Mami kwana suka yi suna hira. Mimi ta ji daɗin zuwan sosai sai kusan 9 na dare suka kwanta. Bayan Afra ta yi sallah, kicin ta nufa ta shirya musu breakfast mai lafiya. Sai da ta gama ta yi wanka sannan ta sa su Arfat ma duk suka yi. Sai ƙarfe 9 Mimi ta fito, a falo ta gansu kallo suke yi. Wayyo yara na, ku yi haƙuri, yanzu za a shirya breakfast kun ji, Mami ta ce da yaran. Ai duk na gama mami, je ki shirya kawai. Thank you sweetheart, Allah ya miki albarka. Amin amin mami na. Nan mami ta shiga don shiryawa. Murmushi Afra ta yi a ta ce, zama da uwar da ba naka ba sai haƙuri. Dan aikin da ne tana godiya, abin da mami bai taɓa cewa ba. Suna nan zaune siya Abdul suka shigo, nan Uncle Junaid ya fito, hiran aka shiga yi da shi. Mami na fitowa aka shiga cin abinci, bayan sun gama Arfat ta kwashe kayan don wankewa. Hira suka yi ta yi har kusan ƙarfe 1 yayin da Mami da Afra ke kicin don shirya abincin rana. Bayan sun dawo daga masallaci, matan ma duk sun yi sallah, nan aka shiga cin abinci. Ko da suka gama hira suka ɗanyi kaɗan sannan aka fara haraman tafiya. Tunda Afra ta shigo bedroom ɗaukan side bag ɗinta bata fito ba. Bin bayan ta Mami ta yi, a bakin ƙofa ta ganta zaune. Haba Afra, ke da za ku fara exam menene damuwa? In kun gama ba sai ki dawo ba? Kallon ta Afra ta yi sannan ta ce, ba sai momi ta yadda ba? No, don't worry, sai na sa baban su Arfa ya kira daɗin naku. Abin da nake so da ke shine ki ƙara haƙuri kan wanda kike yi. Komai kika gani time ne. Na fi ki sanin ko wace ce Anti Bilki, ki yi haƙuri kin je ki tsaya a yadda na san ki. Insha Allah mami, zan ci gaba da zama da su da zuciya ɗaya kamar yadda na saba insha Allahu. Yauwa princess, Allah ya muku albarka. Amin ya Allah, Afra ta ce. Nan ta ɗauki bag ɗin ta yo falo. Ya Suleiman ne ya yi magana, haba sis, kin wani shige kin bar mu, yau fa za mu koma Kedi. Beautiful eyes ɗinta ta zaro sannan ta ce, yau kuma ya tafiyar dare za mu yi kuma kenan? Eh mana, momi ta ce wai mu dawo yau, gashi Abdul ma zai koma school gobe da sassafe. To Allah ya kai mu lafiya, amma za mu kai dare. Fa Abdul fa da tun da suka fara magana bai ce kuma ba sai yanzu. Ki sa ma a ranki har mun kai Kaduna da yaddan Allah. Mami ce ta fito da wani ɗan jakan hannunta wajen Afifa ta nufa. Baby gashi, ko in kin je gida sai ki buɗe, thank you so much. Ki gaida min momi sosai. Dariya Afifa ta yi sannan ta ce, thank you so much Aunty Rabi, insha Allahu momi za ta ji. Wajen Suleiman ta juya. To ɗan Turai, Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya, banda wasa ai abin da aka je yi kawai. Allah ba da sa'a. Thanks a lot. Shiru Abdul, shi ma Abdul ɗin addu'a ta yi mishi sannan Uncle Junaid ya haɗa musu 19 na arziki, sai godiya suke yi. Har waje duk suka rako su, Arafat har da hawayenta. Yeah, please don't forget kaji, Fahad ya ce, a'a don't worry bro, ya Abdul sai ka kawo mana har gida. Har suka fito Arfa bata bar kuka ba, ta riƙe Afra gam. Tuke ya Abdul ya zaro ya bata gami da cewa je ki sha ice cream, ranki zai yi sanyi. Kawo kuɗin nan mami ta ce, a guje ta shige gida, dariya duka suka yi, mota duk suka shiga suna ɗaga musu hannu suka bar wajen. Har sai da suka daina ganin motar nasu. Ko da suka koma gidan inna basu wani daɗe ba suka fito. Kaya iri-iri ta haɗa musu game da musu addu'a da sa musu albarka. Sun kusa waje Afifa ta ce, inna ina ɗan waken da kika ce zaki min yau? Au yana nan ai na gama, an zuba shi a roba mai murfi, maza ki je kicin ki ɗauko. Da gudu ta yi cikin gidan, babu jimawa ta dawo. Kai gaskiya na gode tsohuwa, wannan abu haka. Ke dai wannan ya akwai shegen manyanci. Dariya Afifa ta yi sannan ta ce, ai a wajen ki na gado. Duka inna ta so kai mata, gocewa ta yi sannan ta shige mota, zaki sani inna ta ce. Bayan duk sun shiga mota, Suleiman a mazaunin direba, Abdul a gefen shi, sai Afifa da Afra a gidan baya. Kallon Suleiman inna ta yi sannan ta ce, saura in ka koma bokan ka ƙi kirana, na hana ka matar. Allah shi Abdulrahman ban da matsala da shi. Kai ko ka bi ni a hankali. Dariya Abdul ya sannan ya ce, kar ki damu zan kira. Kar ma ka kira ka ga aiki da cikawa. To ke inna ki fara chatting mana, Afra ta ce tana dariya. Zan yi maganin ku, ku tafi, Allah tsare ya kai min ku lafiya, duk a ƙara gaida mutanen gida, Allah ya yi albarka.
Duk suka amsa amin suna ɗaga mata hannu, ita ma hannun take ɗaga musu. Tana nan tsaye har ta bar ganin su nan ta shiga gida. Wallahi kowa ya kashe phone ɗin shi kafin Momi ta kira, Afifa ta ce. Good idea, Lil Suleiman ya ce. Nan duk suka kashe phone ɗinsu aka ci gaba da tafiya. Zaune take kan sallaya da ta idar da sallar Magrib, dogon tsaki ya ja, phone ɗin ta jawo lambar Suleiman ta shiga dialing, amma still a kashe. Jefar da phone ɗin ta yi saman gado gami da jan wani dogon tsaki. Wai menene Momi? Farti ta tambaye ta. Me kuwa in ban da 'yan iskan yaran nan sun ƙi dawowa, duk na kira number su switch off. Yanzu haka munafukan nan ne suka ce a bari gobe, barin ma wannan shegiyar Afran ji take kaman family ɗinta ne ita kaɗai. Za ta aikata wallahi, dama kawai su koma Katsinan wajen inna da ya fi musu duk mu huta. Baki da hankali wallahi sam, su koma fa kika ce, saboda duk abin da daɗin ku ya samu ya je can ya sauke musu kenan. Baki san me yake faɗa ba wallahi, ko an ce miki inna za ta yi inna zar ido za ta yi tana kallon su ba tare da an yi musu abubuwa ba. Ke Momi daga magana sai masifa. Ni menene nawa? Ke dama haka kike, ba a magana arziki da ke. Sai ka ce ni ne na ɓata miki ran, haba. Ta ƙarasa maganan tana barin bedroom ɗin. Hijab ɗin ta cire ta yi falon, ni ko na ce hmm. Duk suna nan zaune a falon babu mai magana, kowa da abin da yake saka a ran shi. Minti minti Mami na tsaki. Kallon side ɗin Farti ta yi, sannan ta ce, wai ina waɗannan shirgin yaran ne? Wa kenan? Farti ta ce, don ubanki Hafiz nake magana. Oh, to ni ina zan sani ke da yaronki, call him mana. Duk zan ci ubanku wallahi, na lura duk kun raina ni a gidan nan. To wai me muka yi ne mu? Kawai sai masifa kike ta yi, ni fa shi yasa wani lokacin ban son zama inda kike wallahi, dan ni ban cika son matsala ba. Ke kan kin sani, kawai ki jira waɗanda suka ɓata maki rai su dawo sai ki yi musu masifa da jaraba. Shirin Momi ta yi dan ta kasa magana. Tana nan zaune sai Momi ta ji kamar ana buɗe gate. Window ta leƙa don ganin mai shigowa. Motar Suleiman ne ya shigo waje, da sauranta ta yi waje. Suleiman ne ya fara fitowa sai Afra da Afifa. Abdul kam yana ƙara gyara fakin motar. Ƙarasowa wajen Afra da Afifa suka yi gami da cewa, sannu da gida Momi. Dalla ku matsa man na bar ganin ku. Babu mutu suka wuce ciki. Afra a ran ta ce masifar na kusa kenan. Kai Suleiman ta kira shi da ƙarfi, ƙarasowa ya gami da cewa, I'm sorry Momi, mun yi dawowar dare. Bata bari ya ƙarasa ba ta fara masifa. Hannunta ya ja suka shiga falo. Haba Momi, daga dawowa sai faɗa, idan wani laifin na ai sai ki bari na huta kafin ki sanar da ni. Abdul ne ya shigo yana gaishe ta, ko kallon shi bata yi bare ta amsa, sai ɗaga mai hannu da ta yi, ficewa yayi side ɗinsu. Kallon ta maida kan Suleiman sannan ta ce, baka da asara shi yasa zaka zuba marasa amfani cikin mota ka ɗauko hanyar Kaduna, inda ka mata ni kaɗai ke asara ba su ba. Ni ɓoye ban san ƙananan maganganu. Daga wannan sai wannan, haba dan Allah. Kuma waye ya ce miki su marasa amfani ne? Kowa da kika gani a nan fa da amfaninsa, tunda Allah ne ya yi su. To da ke na ce, ka dirke ni yaro babu damar a faɗa mai gaskiya. Allah kare ni da ke ki, babu wani gaskiya a nan, ke ma kin sani. Fita ka bani waje shashasha kawa. Tafiya ma zan yi na bar gidan duk mu huta. Wallahi Momi ya Suleiman ɗin nan ya raina ki, Farti ta ce, ki bar shi zan yi maganin shi. Afifa ce ta shigo falon da gudu kusa da Momi ta zauna. Momi, kalli abin da Anti Rabi ta bani, ta ce kar na buɗe sai na zo gida, please buɗe min. Wurgi da bag ɗin Momi ce game da cewa Rabi har tana da abin da za ta ba ma yarana lallai ma. Da gudu Afifa ta bi bag ɗin sannan ta ce, ke da Momi haka kike komai masifa. Daga dawowa na yau, ɗaukan bag ɗin ta wuce bedroom ɗinsu. A bakin ƙofar suka haɗu da Afra za ta fito, duk abin da Momi ta ce duk ta ji, kallon Afifa ta yi sannan ta ce, bai yiwa na ce in ana miki faɗa ki daina magana ba. Anti ke baki ji abin da Momi ke cewa ba ne? Na ji amma babu kyau, ki daina kin ji? To insha Allahu. Wallahi Momin ce ta ɓata min rai. Amma na ce ki shiru ko? Sorry sorry na yi. Ko da Suleiman ya dawo ɗakin su ya shiga, ya ba ma Abdul haƙuri. Abdul ya ce ba komai wallahi. Yau Wednesday, Farti, Afra da Afifa duk sun wuce school. Abdul ma tun ran Monday da safe ya koma, Hafiz kam ya fita yawon shi na fama. Turo ƙofa aka yi, kanshi ya ɗaga don ganin wane ne, Momi ce. Abin da yake yi ya ci gaba da yi ba tare da ya kalle ta ba. Haba big bro, har yanzu baka huce ba ne? Wai, saura fa wanda mu rabu, Momi ta ce. Kallonta Suleiman ya yi sannan ya ce, no, ki san ni bani da riƙo, kawai ina da wani ɗan aiki ne. Ok to a dai yi haƙuri, ya wuce fa Momi, kawai dai ki canza wasu halin, insha Allahu zan gyara. Hira suka ɗanyi sannan ta fita. Momi kenan akwai son nata. Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.